Addu'ar Aminu Saira wa iyayensa. Kun san gaskiyar magana kan kaf a Kannywood ba ɗan mai kuɗi? An tabbatar da fim ɗin Hausa zai iya zama sanadiyyar shiga aljannan wasu. Addu'ar Aminu Saira wa iyayensa. Fitaccen mai ba da umarni a Kannywood, Aminu Saira, yana ɗaya daga cikin manya masu ba da umarni a masana'antar. Daraktan ya yi wa iyayensa fatan alheri inda ya nuna mahaifin nasa baya duniya, inda yana masa fata yana gidan aljanna, hakan nan kuma mahaifiyar shi yana mata fata ta gama duniya lafiya. Saira ya faɗi hakan ne inda ya wallafa hoton mahaifiyar shi da a shafinsa na Instagram, babana da babata, inda yana cewa mai fada Allah ya sa kana aljanna, mai moda Allah ya sa ki gama duniya lafiya. 'Yan masana'antar Kannywood suka yi masa comment. Falalu Ɗorayi cewa yi Allahumma amin, Allah ya masa rahama ya raba ka da ita lafiya. Fati Washa cewa ta yi amin ya Allah. Hafsat Idris ta ce amin ya Allah, inda Aisha Tsamiya ta ce amin ya Rab. Kun san gaskiyar magana kan kaf a Kannywood ba ɗan mai kuɗi? Jaruman Kannywood dai suna da yawa, inda suna fitowa daga garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban. Jaruma Hannatu Bashir ta yi wata tambaya wadda ita ma ta ce tambayanta aka yi, wadda abin ya zo da mamaki. Jaruman 'yan uwanta suka tofa albarkacin bakinsu yayin da suke yin comment. Jaruman ta wallafa tambayan ne a shafinta na Instagram inda take cewa ga wata tambaya ni ma tambaya ta aka yi, wai da gaske ne kaf Kannywood ba ɗan mai kuɗi? Jaruman 'yan uwanta suka tofa albarkacin bakinsu, kowa na faɗin nashi ra'ayi, inda ya zo ya zammana ma suna hira a fannin comment. Sai dai Rukayya Dawayya cewa ta yi, babu dai sai yamu yamu 'ya'yan malamai. An tabbatar da fim ɗin Hausa zai iya zama sanadiyyar shiga aljannan wasu. Yayin da yawan mutane suna ma kallon 'yan fim ɗin Hausa 'yan iska waɗanda ba su san me suke yi ba, musamman wasu malaman addinin Musulunci. Sheikh Muhammad Nura Khalid, fitaccen malamin addinin Musulunci, ya bayyana cewa fim tana da amfani ga al'umma, ya danganci me aka yi a cikin fim ɗin. Malamin ya yi gargaɗi da cewa kar a yi kuskuren da aka yi a baya lokacin da fim ya zo arewacin Najeriya aka ta kushe su. Ya kuma ce kamata a yi a ja 'yan fim ɗin kusa domin a dinga nuna musu abin da ya dace. Ya sake ba da misali da gidajen limamai cewa sai an samu kaset ɗin fim ɗin Hausa a gidajensu, ko ba shi zai gani ba iyalansa za su gani. Mun samu wannan bidiyo ne da wannan malami yake bayani a shafukan sada zumunta na jaruman Kannywood.
Tun akwai tasha wacce kusan a ce Tana nuna wayannan, kai in ma tasha ta Hausa ce, in ba ta nuna wayannan fina-finai din, ba za ta yi farin jini ba. Saboda haka ba fim ɗin ba ne matsala. Abin da ya kamata mu yi, mu jawo masu fim ɗin kusa da mu, sai mu dinga nuna musu wannan irin tsarin fim ɗin akwai kuskure, ya saba wa musulunci, kar ku yi shi. Ɗazun nan wasu suka kawo mun ziyara masallacin nan, 'yan fim. Ina zaune aka ce, "Malam, kayi baki." Na ce, "To, ina suke?" Sai na ga wasu 'yan mata guda biyu, sai aka ce wayannan 'yan fim ne. Na ce, "To madalla, sannunku da zuwa, daman irin ku muke nema." Kuma na musu wa'azi, na ce ku ɗauki fim ɗin nan sana'a, kuma ku ɗauka zai iya kai ku wuta, zai iya kai ku aljanna. Idan kun yi abin da Allah yake so, zai kai ku aljanna. In kun yi abin da fim, ai magana ce mai faɗi. Babban abu kawai shine wane irin fim ɗin ne, me ake nunawa a ciki, wane saƙo ne a ciki. Kar mu maimaita kuskuren da muka yi a baya. Daga fitowar fim a arewacin Najeriya, aka tsine mu wa duk wanda zai yi, aka ce ya lalace, ya zama ɗan banza. Yanzu idan da za a tafi ɗakin kowane liman randomly, a je a bincika akwai CD a ɗakin nan, to in Allah dan an samu 10, to za a samu ɗaya na Hausa fim. Ko da ba liman ɗin ne ya kai ba, matarsa tana kallo, ko ‘yarsa tana kallo, ko ɗansa yana kallo. Ina fata ana fahimta.
Da kuma wannan kyauta tashi wadda ɗaya daga cikin wayannan jarumai, wato Hajiya Hadiza Aliyu Gabon, za ta gaba shi cikin yardar Allah.
Gashi nan.
Turare guda biyu, ina 5,000 ɗin? Allah samu hotuna masu kyau. To.
Wannan shine wanda zo na ɗaya a cikin wannan gasa da aka yi ta kunnen manyan mata